Assalamu alaikum wa rahmatullah. Karatu mai taken wane ne Shehu Ibrahim, wani irin gudunmawa Shehu Ibrahim ya bayar ga addinin Musulunci da dangantakar soyayyar Shehu Ibrahim ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duba da a wannan wata mai albarka, wannan wata da muke ciki, aka haifi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk da haka a kuma bayan haka ƙalubale ne ga wasu daga cikin malaman Izala, wanda a cikin wannan watan a wannan lokacin an samu wasu daga cikin malaman Izala wanda suka fito suke faɗan munanan maganganu game da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ko ba su san shi waye Shehu Ibrahim ba ne, ko me yasa suke wannan maganganu, Allahu a'lamun, su suka sani. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don jin wannan ƙayataccen karatu wanda ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya gabatar da tare da Assaidi Sarki Zaki, wato Sheikh Burhanuddin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Ali
Zakin ma'aiki da dukkan wanda muke tare da su a wannan shafi mai albarka, Rasulun Amin, da wanda za su biyo bayan mu. Dukan na mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuhu.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin ittabi'uhu wa hadihu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wannan Allah yana magana akan Annabi Ibrahim alaihi salamu. Wa'innan abubuwa da Allah ya faɗa akan Annabi Ibrahim, wa'innan sufofi Allah ya tara su.
Na'am. To jama'a ku haƙuri, network ɗin Malam Brandi ne. Mu yi haƙuri kamun Sheikh Brandi ne dawo. Ajiya Amina Ahmad ina gaisuwa, Malam Mustapha ina gaisuwa, Malam Bunyamin Manaf, duka muna muku gaisuwa. Mu yi haƙuri kamun Sheikh Brandi ne sake dawowa. Network ya yi halinsa kenan.
Har yanzu saboda shi mu gode ma Allah.
In kana so ka sadu da Annabi,
Idan kana so ka sadu da Annabi, Ka sadu da Shehu.
ka sadu da Shehu. Fa wasu habibillahi. Saduwa da Annabi.
Saduwa da Annabi.
Ana samun sa.
Ana samun sa.
In an sadu da ni, ni Shehu.
Shehu ya ce in an sadu da ni Shehu.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Shi naɗe mishi hamada.
She Naɗe masa
Hamada. Ko da ishara.
Ko da da ishara.
Shin kai shi. Shin kai shi.
Man qad habbani kulla mahmahin ila hadratil ulya walau kuntu ramiza.
ila Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Nakan naɗe mishi.
Nakan nade mishi.
Hamada, daji.
Daji.
Hamada.
Hamada.
Nakan naɗe shi.
Nakan nade shi.
Na naɗe mishi hamadan nan.
Idan na nade mai wannan daji hamada.
Shin kai shi hadaran Allah.
Shin kai shi hadaran Allah.
Ko da ishara.
To, masha Allah.
Alhamdulillah, kamar yadda na jawo wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin baiwawaki da ya yi wa Annabi Ibrahim a matsayinsa na annabinsa, a matsayi na mu'ujiza ko baiwawaki ɗin da mun kira ta. Shi kuma Allah ya ba mu Shehu Ibrahim irin wannan sifa, irin ta, irin wannan sifa.
Irin na Annabi Ibrahim.
Irin yawa, irin yadda Allah ya wa Annabi Ibrahim, haka Allah ya gadar ma Shehu Ibrahim irin wa'innan abubuwa.
Domin abin da ayat take faɗa ya ce inna Ibrahima, hakika Annabi Ibrahim, kana ummatan, shi ɗayansa jama'a ne, shi Annabi Ibrahim shi ɗayansa ummatan. To in ka lura shi Ibrahim shi ɗayansa a cire shi da shi da almajiransa ko shi ɗaya duniya ne.
Allahu akbar.
Ba wanda Allah ya masa irin wannan sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai Maulan mu Shehu Tijani. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan kuma lillahi hanifa, kuma al'umma wanda take biyayya. Wai kai almajiran Shehu Ibrahim yawan zikirin Allah dai kaga irin wancan baiwa shi ma a matsayinsa dama sun ce, malamai sun ce duk abama ya zama halal ya zama karama wa an ayi mu'jiza wa annabawa, to kuma ya yi sabi aka shi Shehu Ibrahim, annabi Shehu Ibrahim kuma an bashi a matsayin karama min al-mushrikin, kuma bai zama daga cikin wanda yake tara Allah da wasu ba. Shi yasa kaga duk wanda suke ce suna kafirci ba almajiran Shehu Ibrahim ba ne.
Shaida duba
Na'am zaki.
Duba network ɗinka da kyau.
Hello?
Eh, nace da ka duba network ɗinka, network ɗinka.
Zaki. Rawa ne ko?
Eh, yana rawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Na ce network ɗin na rawa ko?
Eh, yana rawa.
Amma yanzu ana ji na garau?
Eh, bismillah.
To insha Allah albarkan manzo Allah bare sake ba. Na'am, ana mana ji na?
Eh, bismillah, ana jiga, bismillah.
Ta. A walam yakun minal mushrikin shakiran kuma li an umihi, kuma mai godiya ga ni'imomin da Allah ya masa. Shehu Ibrahim godiya wallahi haka Annabi Ibrahim yake. Shakir lamu ittabi'u. Allah ya zaba wa hadehu kuma ila siratin mustaqim, ya shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. To haka Maulan Mushe Ibrahim babun karama Allah ya zaɓe shi a zamanin sa kuma ya dora shi a hanya wanda take madaidaiciya. Shi yasa da ka ja diwa na ce wa taj'alna lil muttaqina a'immatan. Allah ka mu zama mu ne jagorori. Ittabi wa hadiyu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana. Allah ya ba wa dawawa a duniya duk wani abu mai kyau Allah ya tara masa. To haka Maulan Mushe Ibrahim an ba shi ƴaƴa, an ba shi magoya baya, an ba shi masoya, an ba shi wa manzo Allah komai dai abin da ya roka Allah ya masa irin yadda yake so haka Allah ya masa a cikin almajiransa da ƴaƴansa. Ittabewa dai wala sani mustaqim wa atina fi dunya hasana wa innahu fil akhirati, kuma shi Shehu Annabi Ibrahim a lahira da min salihin yana daga cikin zababbun bayin Allah. To haka Maulan Mushe Ibrahim ko ba a gaya maka ba a lahira yana daga cikin zababbun bayin Allah. Sabiya da annabi ya ce duk wanda ya kira zuwa ga shiriya, man da zuwa ga shiriya, to falahu ajruha wa ajru kuma man ittaba'ahu au kama qala. Yana da ladan kira da ya zuwa ga shiriyar nan, kuma yana da ladan wanda suka bi shi. Sabiya haka Shehu Ibrahim a lahira duk wanda ya almajiran sannan da ta auna ladan duk wanda ya bi shi ana sawa a cikin mizanin aikinsa, ga kuma kiran da ya zuwa ga shirya. To alhamdulillahi Shehu Ibrahim an haife shi a cikin wannan wata ta Rajab. A wannan wata na Rajab aka haife shi Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Haife shi. Kuma wato radiyallahu ta'ala anhu. Kuma 15 ga wannan wata ta Rajab aka haife shi radiyallahu ta'ala anhu. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1320 aka haife shi. Hijiran Annabi 1320 aka haife shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Daga yau yanzu maganar da muke yi, daga Zuwa yau, har rayuwarsa har zuwa wafatinsa zuwa yau shekara 121. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Eh, an haife shi hijiran Annabi 1020, wanda yau hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama dubu ɗaya ne da ɗari, wato hijira an haife shi 1300, afuwan, ba hijira 1020 nake son ci ba, hijira 1320 aka haife shi. Yau kuma hijira 1424. To idan ka cire shekara 20 ɗin nan da aka haifi Shehu Ibrahim a kan 300 nan, yau da ɗari huɗu fa da 44. To a cikin 44 ka cire 20, saura 124. To ka je ka ɗora ta ka cire kuma 100. Yau aihuwan Shehu zuwa wafatinsa shekara 124 radiyallahu ta'ala anhu, wanda a yau wasu ma suna kuma barinsa duniya yau, barinsa duniya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya an a miladiya kuma, miladiyan Annabi Isa kuma an haife shi, wato miladiyan Annabi Isa 1900 daidai, 1990 kenan, ya rasu kuma 1975. 1990 aka haife shi, hijiran Annabi Isa 1900 daidai, ya rasu kuma 1975, kaga yayi shekara radiyallahu ta'ala ya gwada karama shekaransa 20 ai 75, ƴaƴansa tafi kuma guda 75, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda
Shekaran da ya 75, ƴaƴansa kuma 75, kuma 75.
Ya rubuta littattafai ƙwarai guda 75 wanda makhdudat da hannunsa ya rubuta su, Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To amma wato Shehu Ibrahim yau idan wani ma yakan yi zaton kamar na raye ne, alhali yau wafatinsa ya bar duniya 1975 ya bar duniya, ga Shehu muna 2023, kaga shekara yau 48 kenan barinsa duniya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shekara 48, shekara 50 ba biyu kenan Shehu ya koma zuwa ga Allah. Amma ka duba yau mutumin da ya rasu shekara 10, ko shugabannin ƙasa ka duba, mutum ya mutu shekara 10 ya kaga an fara manta da shi, wasu ma ba su san shi ba, yara wanda suke ƙanana ya rasu shekara 10. Amma ka duba Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wasu ma ji suke yi kamar yanzu yake nan. Domin da je maulidi, kamar yadda jiya a gurin maulidin da muka yi a zawuyan mu nan aka faɗa, da aka gani da je maulidinsa na ƙasa, ana wucewa wasu garuruwan yake suna cewa sai Inyas, sai Inyas, sun yi zaton wani ɗan siyasa ne da ya fito neman takarar shugaban ƙasa, kamar yadda al'ada akan yi, an ga hotuna ana wucewa kan hanya da posta ana wucewa, to aka yi zaton 'yan siyasa ne, sai a dinga saiwa na saiwa na abin da aka rubuta. To sun yi zaton ma Shehu radiyallahu ta'ala wani mai neman takara ne, ba san shi takarar da yake nema ya riga ya ci wannan takarar, shine ya zamo shugaba na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma san da ya samu wannan mukami ya riga ya ce duk wanda ya nemi kamo ni cikin soyayyen Annabi Muhammad, famar rama darki fishtiyaki nabiyina muharraman, ya nemi abu wanda yake babu abu. Duk wanda ya ce zai kamo shi Ibrahim cikin soyayyen Annabi Muhammadu. Malamai suka ce da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala abun da yake faɗa da baki ne ba har zuciyarsa ba, da kuma ba matsayinsa ba ne yake kira, suka ce wallahi da kafin ya mutu sai Allah ya kunyata shi. Sabiya da Hausawa ma sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne. To amma ina Shehu Ibrahim aka yi gama zamaninsa, duk abin da ya aka ji ya ce bijahi rasulillahi, albarkan manzon Allah, Allah ya mun kaza, bi falin rasulillahi, bi hubbi rasulillahi, haka da aka ji na faɗa radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara mana ya ba mu albarkacinsa. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu an haife shi kamar yadda muka faɗa cikin wannan wata 15 ga wata ranar Alhamis bayan sallar lasar. To wane ne mahaifiyan Shehu radiyallahu ta'ala anhu? To mahaifiyan Shehu Ibrahim, ko mu fara wane ne wato mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? To mahaifin Shehu Ibrahim shine ake kira Hujjatul Islam wa Misbahi Zalami hami shari'ati wa muhi hazi dariqati ba da habu anwariha. Wato shi mahaifin Shehu Ibrahim shine ake kiransa hujjan musulunci. Baban Shehu Ibrahim wani baharin malami ne, kogi a ilimi da wulaya.
Baharin malami ne, kogi ne shi a ilimi wanda bayi da gaba, kuma waliyi ne wanda yake gada karamomi. Shine ake kira Shehu Abdullahi Inyas, ana kiransa Shehu Abdullahi Inyas. Wanda wannan baban Shehu radiyallahu ta'ala mutum ne suka ce wanda ya rayu a rayuwarsa mai tsantseni, ga kuma tsoron Allah, kuma ya tara ilimomi mabambanta, duk ilimin addini yana da shi. Wannan Shehu gidansa ta zamo headquarter ne, ko mu ce iya Allah. Kowa ya sani gidan maulan baban mahaifin Shehu Ibrahim gida ne na saukan bayan Allah dare da rana. Ya kai ma har ana buga misali abin da Larabawa idan mutum ya zamo mai yawan saukan baki sukan ce wane ba a samu wato toka a gidansa ba ya yankewa, ma'ana wai kullum hura wuta ake sabiya da baki dare da rana, lailan wani harar sausa suke, musamman sharifai, musamman sharifai. Sannan a gurguje sabiya da dami karatun mu a taƙaice ne, da mu tafi kan mahaifiyansa. Mahaifiyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a mahaifiya ce wanda take mai tsadan gaske, wanda ana kiranta Maulatuna Aisha bintu Ibrahim radiyallahu anha. Sunanta Aisha. Eh, sunanta Aisha. Anan ma malamai suka ce akwai ramzi, akwai wani ishara zuwa ga sunan mahaifiyan baban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sabila da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin matansa babu wanda ya fi so kamar Sayyidatuna Aisha. Dan hadisi ya zo ingantacce, an tambaye shi wa ka fi so ya Rasulullahi, man ahabbun nasi ilaika, wani ne mafi soyayyen mutane a gare ka? Sai ya ce Aisha. Sai aka ce a cikin maza ake nufi, sai ya ce babanta, abuha, babanta Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala.
Na gode kai wannan magana. Adam mun yi karatu da malluma kamar Shak Sidi Bashir, kuma kamar Shak Tahir Umar Suleiman.
Na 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 na
Sun nuna cewa wannan hadisi fa ba gaskiya ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana an juya wannan hadisi ne.
na
A wannan magana da sallallahu alaihi wasallam yayi, an tambaye shi waye so, ya ce ya fi so, ya ce na Fatima ya fi so.
na Haka haka.
Sa'annan kuma aka tambaye shi cikin maza fa, ya ce wai Imam Ali. To sannan kuma da kaka karanta nan shi na fi sani, shi na fara sani, amma sun nuna cewa wai wannan shi ne fa hadisin da aka juya shi ya zama ake kira cewa wai sai Nana Aisha kuma da sai na ba.
Wato zaki, duk da su ba mu cika kula su ba su biya da mun san matsayinsu, kuma su abokan ma'arakan mu ne, su sun san mu a cikin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm,
In muka sako su gaba ba alfahari ba, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muna gamsar da su hujjoji wanda suke ba sa iya karɓan kansu.
mm,
Wannan hadisi da aka tambaya annabi wa ka fi so, akwai hadisi mu sunna mu ba mu gaba da duk wani bawan Allah. Sabban annabi muna son su, ya'yan gidansa muna son su, muna son duk wani wanda ya hidima wa musulunci sallallahu alaihi wasallama.
mm,
Sabiya da haka a wannan hadisi da aka tambaya annabi wa ka fi so, ya ce sai da Fadima, an rawaito shi a babun mu na sunna ma an rawaito shi, kuma hadisin bai ci karo ba, sai dai rashin kayan aiki a gurinsu da kuma zuciyarsu akwai wata abu wanda ba mahallin ma faɗanta ba ne, kuma kowa ya sani an ce wannan aƙidansa shi'a ne, to ya sani baya ƙaunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ƙaunan sabon annabi. Allah kiyaye mu da wannan hatsari da shauransu, sai dai ya faɗa dan taqiya kawai. Amma hadisin mu ma mun rawaito ta a babun mu na sunna, kuma ingantaccen hadisi. Kuma sai da Fatima ya kai ma ta kai ma annabi ya gaya mata abin da ya fata ma mu muke ainihin masoya jikokin annabi. Abin da ya faru, abin da malamai suka ce annabi an tambaye shi wa ka fi so, da ya ce Aisha, aka ce ana nufin a cikin matansa.
mm.
Haka malamai suka yi warware hadisi, suka ce a cikin matansa. Da aka tambaye shi kuma wa ka fi so, wata ran ya ce sai da Fatima, aka ce yana nufin a cikin ƴaƴansa, a ƴaƴansa ya fi son sai da Fatima alaihi salam.
Oh, a okay.
Abin da malamai suka
Wannan hadisan bin ya inganta na farko a cikin matan na
ya inganta, ya inganta. Yawwa, a cikin matansa ya fi son sai da Aisha. Yawwa, a cikin ƴaƴa kuma ya fi son sai da Fatima. Wannan rashin kayan aiki ne yasa suke ce wai an juya abu. Sabila da Allah ya kiyaye mu da rashin rabo da shauransu kawai. Sabila da haka da suke cewa kuma Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, to wannan ne kuma ba a rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna ba mu rawaito wannan ruwaya, amma na sayyidina Abubakar tabbas ya ce sayyidina Abubakar na fi so da shauransu. Kuma wannan ba shi yake gwada wai bai so Sayyidina Ali ba. Shi kan ai kai Allah ma ka san cika da imani. Zaki ba so mu sauka muna cikin bayani akan Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu, duk da irin wannan ne yana da muhimmanci, amma da ya kamata wata mu yi karatu ne mustaqilla akan wannan sha'anin hadisi. Sayyidina Ali kan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune da ya yabi sayyidina Abubakar, ya yabi sayyidina Umaru, ya yabi Sayyidina Usman, aka ce sai da Aisha, ai sai da Fatima tana gurin, aka ce sai ta dan bata rai haka. Annabi ya koma ya sake sayyidina Abubakar, ya sake sayyidina Umaru, ya sake Sayyidina Usman. Sai da Aisha a na uku kai sai da Fatima ya ce ala tuhibbu aliya ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ya annabi, ashe baka san Sayyidina Ali? Na ji kayan yabo innan mazaje guda uku amma ban ji ka samu jina ba. Ashe annabi da ya masa wani yabo ne na kankan. Sai annabi ya ce masa, ah, araitin lazi yamdahu nafsahu, shin kin taba ganin wanda yake yaban kansa? Yace in na yabi Sayyidina Ali, in madatu Ali madatu nafsi, in na yabi Sayyidina Ali na yabi kaina. Ana min Ali wa Ali minni, ai ni daga Ali nake, Ali daga kai ne yake. Kaga annabi ya masa wani yaban da ya wuce nau'in can.
Mm.
Amma kuma mu ba mu ce ba mu faɗi wani magana mara daɗi, dukkan annabi na san su sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi a nan kage ya musu yaban da shi ma ya ce ai sayyidina ai Ali in na yabe shi na yabe kaina. Kaga annabi ya saka Sayyidina Ali a matsayin kansa. Amma su da yake zuciyarsu akwai wata abu, sai kaga an zo ana ta faɗin wasu maganganu da shauransu. Allah ne ya sa mu cika da imani. Mu ce bayani akan maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, mahaifiyansa sunanta sai da maulatuna Aisha, sunanta Aisha. Anan ma aka ce wani ishara ne. Annabin da annabi ya fi son an tambaye shi ya fi so, ya ce Aisha a cikin matansa. In mu daɗa fito da hadisin ba aka ce a maza ya ce babanta. To wannan kuma kaga annabi da ya jinya, ya ce yana neman afuwa gun matansa da ya jinya a ɗakin Aisha. Sannan kuma da ya rasu ya ce abu ne shi a ɗakin Aisha. Ashe ya sai tana Aisha wato matsayinta a gurin Allah da gurin manzo Allah ya wuce yadda ake tsammani. Kuma Allah ya karɓi ran annabi ma sallallahu alaihi wasallama kansa na cinyan matansa sai da tana Aisha. To sunan mahaifiyar manzan ai Maulan Musha Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, malamai suka ce wani sirri da sai da mai suna da Aisha ta ɗauko a cikin matan annabi shine Allah ya gadar wa mahaifiyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shine Shehu ya zo ya zamo magigici cikin soyayyen annabi Muhammadu, wanda sanda ya saka yayi tahaddi ya ce duk wanda ya isa a wannan zamani in ya isa ya zo ya kamo shi cikin soyayyen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kuma samu ba. Wannan mahaifiya na sai da ai mahaifiyar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ta kasance mai matukan biyayya wa mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. An ce har ya kai mama Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wato muna tarihi mu ji kamar mu yi kuka dan abin daɗi, sabiya da ta haifa mana ɗan da albarkacinsa muke ci muke sha cikin addini, muka zamo akan hanya madaidaiciya fara wanda babu wani rudani a cikinta. Wannan mahaifiya na Shehu, an ce Shehu Ibrahim yakan zaunar da 'ya'yansa mata irin sai da na Maryam da manyan 'ya'yan sai da tana Fatima, yakan ce musu, yakan gaya musu kissan mahaifiyansa, yana ce musu bai taɓa ganin mata shi dai da idansa mai biyayya wa miji kamar mahaifiyarsa. Har aka ce wata rana ya gaya musu wani kissa, wani abu mai wahalar gaske wanda mahaifiyarsa ta yi wa mahaifinsa, yake ce musu shin da ku iya irin wannan a gidan mazajen ku? Ka ce sai suka yi shiru. Shehu ya ce sai sun ba shi amsa. Suka ce wallahi ba za su iya ba. Shehu bara ya ce in dai ko ba za ku iya wannan biyayya ba, tabiya da abu ne mai wahala. Aka ce abin ya gaya musu bai hikayen bai kawo mai ba dai, amma abun na da wahala. Sai ya ce musu to in dai har ba za ku iya haka ba ko izan, ya ce babu wanda a cikin ku da ta haifi irina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Akbar.
Aka ce Shehu yana kan yawanta musu hikaya kan ce ku zamo a gidajen mazan ku masu biyayya wa miji irin wannan mahaifiya nawa. Kuma wata rana an ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu babansa ya kira ta bayan isha da ya gaya mata wani sako, sai ya shiga ɗaki, dama hadiri ya haɗu, yana shiga ɗaki sai ruwa ya sako, ita kuma tana tsaye a wajen. Aka ce aka kwana ana ruwa, shi kuma da ya shiga ɗakin sai ya manta.
Allahu akbar.
Da ya kwana a ɗakin bai tashi fitowa ba sai da asubahi zai tafi sallah. Kawai yana fitowa sai ya ganta wajen ruwa ya mata dukan tsiya tana ta bari.
Mm.
Ya ce haba ke ko, haba ke ko, ya za ki ɗora ma kanki wannan nauyi? Ya ce ya ta ba ta haƙuri mahaifin Shehu, ya ta sa mata albarka, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza, ya baki ɗa mai albarka, ya miki kaza. Ya ce shi da ya shiga ɗakin ya manta da ya ce wai ce Muna fa bari mu karasa. Sai ya manta, yawa sai ya manta.
Na bismillah.
To kaga wannan fa biyayya kenan. Ita a irin matsayin ta mahaifiyar Shehu Ibrahim ta juya ta tafi, tunda ya ce ta tsaya bari ya kawo mata sako. Ta juya ta tafi, ita a biyayya wa miji tana ganin ta yi rashin ladabi. Ya sa aka ce imani hawan hawa ne. To wannan ita ce mahaifiyar Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a gurguje kenan. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wato ya kasance mai tsananin shi ma biyayya wa mahaifinsa, domin kuma shi an haife shi ne a wannan gari da ake kira Kosa. An ce a 'ya'yan Shehu Ibrahim, a 'ya'yan Shehu Abdullahi shi ɗaya ne aka haife shi a gurin. To da ya kasance haka, yana daga cikin ƙananan 'ya'yan mahaifinsa, yana daga cikin na ƙasa. Wasu sun ce ma daga Shehu Abubakar Sirimbai, daga Shehu Ibrahim Abubakar, Shehu Abubakar Sirimbai babu wani a wani baya. Kaga shi ne kusan na ƙarshe a 'ya'yan Shehu Ibrahim, a 'ya'yan Shehu Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin da aka haife shi, mahaifiyarsa lokacin da take da cikinsa ta ga haske, ta ga rana, ai wata kai, tana tsaye a wani wuri, wata ya sauko ya lulluɓe ta, sai ta ji tsoro. A shigari sai ta je ta gaya wa baban Shehu Ibrahim, ta kissanta masa. Aka ce da asusu bayi ta je ta kissanta masa ga irin mafarkin da ta yi, har ta ji tsoro ma ko da ta mutu ne. Sai ya ce mata, to ki ɓoye wannan mafarki, da ki haifi wani ɗa mai albarka wanda lamarinsa ya gama duniya duka. Kaga Allah ya tabbatar ma babanta kashafin, Allah ya masa kashafi, ya gwada mata karama, kuma Allah ya tabbatar da albishir da ya mata. Ya ce sabiya haka kada ki faɗa ma kowa, ki shiru. Lokacin da ta haifi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, Shehu ya tashi cikin koyaushe na tare da mahaifinsa. Abun mamaki, abun da yasa ake kiransa sahibul failati, ma'abucin faila. Mutane da yawa sun nemi wannan mukami na failan Shehu Tijjani, ma'ana Allah ya sa wannan ɗariƙa ta gama duniya kaf ta sanadiyyar ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani. Kowa a cikin almajiran Shehu Tijjani ya nemi wannan matsayi. Wasu sun shiga halwa na shekaru, wasu sun yi shekaru suna azumi, su kwana suna sallah, wasu sun ta salatin annabi suna neman Allah ya ba su. Amma kakan Shehu Ibrahim an ce ya nemi wannan matsayin, Allah ya bashi. Baban Shehu Ibrahim shi an ce ya nemi wannan matsayin da Alƙur'ani. Akwai masallaci nasa, ma'ana saukan Ƙur'ani ya ta yi. Akwai masallacinsa a nan a cikin Madinatu Ka, ba Madinatu Kaula ba, nan Senegal a Kosa. Wannan masallaci na baban Shehu Ibrahim an ce tana da manyan ƙofofi guda huɗu, a wani ruwayan an ce shida. Kowane ƙofa ɗaya baban Shehu Ibrahim san da ya saukan Ƙur'ani 1000, kowane ƙofa ɗaya san da ya saukan Ƙur'ani 1000, da niyyan Allah Ubangiji ya bashi wannan faila na da ake da Shehu Tijjani ce za ta bayyana cikin ɗaya daga cikin almajiransa, ya sa a hannunsa. Ka ci fa zaki sauka 1000 fa na Alƙur'ani ba wasa ba. Ashe baban Shehu Ibrahim, wai Hausawa suna cewa wai barewa ba za ta gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Ashe baban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ba ƙaramin wani wali ba ne, shi ya sa ya aifa mana irin wannan ɗa. Sabiya da haka da Allah ya bashi wannan ɗa, ya ga innan alamomi duka shine a jikinsa. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala an haife shi ya zama mai matsakan biyayya mahaifinsa, kullum mahaifin nasa na tare da shi. Sai wata rana, kamar yadda na faɗa, wa'innan bayan Allah da yawa sun nemi, bayan Allah da yawa sun nemi wannan matsayi. To akwai wani wali sharifi da ake kira Sharif Shinjidi, yana can ƙasar Murtaniya. Ya ta roƙon Allah shi ma Allah ya bashi wannan matsayi na failan Shehu radiyallahu ta'ala. To Allah sai ya gwada masa akwai abin da sufaye suke kira hatifi. Hatifi shine ka ji magana baka san waye faɗa ba. Kamar yadda wannan ya tabbata a hadisi cewa lokacin da shugaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wafati, an zo da a masa wanka, kamar da aka ce Sayyidina Aliyu da Abbas su ne suka masa kimsa shi, su ne maharamansa, su suka masa wanka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ce sun zo da su cire masa sutura rigar jikinsa, ko mu ce wato a mene a mayafin da ke jikinsa, sai suka ji wani murya ya ce, ku bar shi haka, ku masa wankan haka, kar ku tube masa wannan. Haka suka ji murya ya faɗa musu. Wannan hatifi ake kiransa, waliyai suna jin irin wannan. To sabiya da haka wannan sai a wannan hatifi sai wannan sharifi ya ji an ce masa, ba naka ne wannan matsayin ba, Amma mai matsayin an haife shi sai aka gwada masa wani haske, shi ne ya biyo wannan haske a mafarki aka gwada masa hasken, kuma da ya tashi yana ganin hasken. Tabiya da waliyai Allah yana gani ne da ganin su, kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka. Har ya iso garin su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, har ya sauka a nan, ya sauka a nan, bai taba zuwa Senegal ba sai a wannan lokacin, har wannan hasken yake biyowa a babin karama har ya zo gidan su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya zo babansa ya sauke shi kamar yadda ɗazu muka faɗa, mahaifinsa mai yawan saukan sharifai ne da bayan Allah. Da ya zo ya sauka, bayan an kwana biyu sun zauna a ƙofar gidan su Shehu Ibrahim suna ta tattaunawa da baban su Shehu a zauren gidan kenan, yaran Shehu suna ta wucewa. Sai ya ce wa baban Shehu Ibrahim, ni fa abin da ya kawo ni, kaji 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 matsayin da na nema, kaji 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 an gwada mai matsayin a gidan nan yake, amma ka turo min ƴaƴanka in dinga kallon su dan gane wanda aka gwada mu. Shine yana turo masa, suna zaune kai suna wucewa suna wucewa, har Shehu Ibrahim ya zo wucewa sai ya tashi ya ce wallahi shine wannan, shine wannan. Lokacin Shehu Ibrahim na ƙarami, bai wuce shekara wato 8 ko 7 ba ma a lokacin. Ya gwada ya ce shi ne wannan wanda Allah ya gwada mun a mafarki.
Allahu akbar.
Lamarinsa sai ya gama duniya duka, kiran da zai zuwa ga musulunci sai ta gama duniya gabarci da yammaci. Ya ce amma ka ɓoye kar ka gaya ma 'yan uwansa da su cutar da shi, bai san kuma baban Shehu Ibrahim ya gagga irin wayannan abubuwa ba.
Mm, mm.
To daga nan dai wannan bawan Allah ya bari ya koma. To a taƙaice Shehu Ibrahim mu tafi yadda har ya bayyana cewa shine sahibul filati, shine lokacin da aka zo in an zo da ayi maulidi a gidansu, dama Shehu Ibrahim shi yake rere ban manzo Allah sabila da daɗin murya, Allah ya hore masa daɗin murya. Yakan zo karanta alburda ko kuma ishiriniya ko hamziya da shauransu dai ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun mahaifinsa na da rai. Da mahaifinsa ya rasu, Muhammad Khalifa yayansa ya zama shine halifan gidan, da ya maulidi Shehu Ibrahim shi yake zuwa ya karanta wayannan baituka. To wata rana lokacin da sha'anin Shehu Ibrahim aka masa izini ya bayyana cewa shine ma'abucin faila, an zo an cika da ayi maulidi, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tashi ana jijjiran sai zo yayi yabo. Bayan dama an buɗe filin taro da na maulidi a gidansu, an buɗe taro da addu'a, akan sa wani ya karatun Qur'ani sai kuma a yi yabon manzo Allah kafin a shiga tarihi. To Shehu Ibrahim shi yake yin yabon lokacin na ƙarami, ba wani shekaru can can ba. Muhammad Halifa yayansa ya kira shi ya zo, ana ta jiransa, ana ta jiransa. Shehu Ibrahim ya zo ya yabo, an cika baƙi duk sun cika a gidansu na nesa sun zo. Shehu Ibrahim sai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila butani iz annani khalifatu Tijani mawhibatan min sayyidil adnani man shakka fi za.
Mm. Oh, lokacin da ya gwada.
A lokacin da ya faɗa haka ya ce man shakka fi za wa ara wa asma'u min hamsi lam yara al-fata wa yasma'u. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan magana, ya ce duk wanda ya gani, duk wanda ya so ni ya kuma gani, ya gabatar da soyayya kafin gani. Eh, wanda ya wa man yuhibbuni, duk wanda ya so ni ya gani, kaga ya so ni tukunna kafin ya gani, ba wanda ya gani yana gani irin na kiyayya ba, ba irin yadda mutanen mu suke cewa wai Abu Jahal ya ga annabi. Ai ba shi ya ga manzo Allah da annabi a matsayin manzo Allah ba ne, shi yana kallon manzo Allah ne a marayan Abu Talib. Haka malamai suka gaya mana. Da ya ga annabi kan da annabi Muhammadu ne, ai da ya zama musulmi. Ai duk kafiran Makka wanda suka mutu mushrikai, ai su ba ce da annabi Muhammadu annabin Allah ba ne, ba suna ganin sa annabi ba ne. Sai haka wannan magana mai sauƙi ne, da aka ji suna ɗibo shirme suna cewa wai ga wasu sun ga annabi wasu mutu sai a shiga aljanna ba. To Shehu Ibrahim ya ce mai wa man yibnu fi jannatil khuldi, yana cikin aljannan dawama. To a nan ma ba wai mutane suna ta cewa ai ya ce aljanna, ya ce aljanna. Ah, in aljannan ne ma ya faɗa, mu tuna matsayi fa da Allah ya masa fa, shi ba malami, annabi kuma ya ce duk wanda ya ga malami da gani na soyayya, to Allah zai halicci mala'ika sabila da wannan ganin ya ta nema masa gafara zuwa ranar kiyama. Kuma an ce almaru ma mana habba, malamai kuma an ce magada annaba ne. Bi alaka wannan ba wata magana ba ne. A kuma wani babu ma aka ce ba aljanna ma wance yake nufi ba, aljannan ma'arifa yake nufi. Wanda a wajen bayin Allah ma aljannan ma'arifa ta fi wancan aljanna, domin wancan aljanna kowa zai shiga inda ya mutu da imani. Amma aljannan ma'arifa ita aljannan su a lahira daban take. Sai ya tiko ya littafi akan wannan magana. To mu ce dai a taƙaice. Yace ba ƙarya ba ne wannan magana nawa. Yace me yasa is annani khalifatu Tijani, ya ce ni halifan Shehu Tijani ne.
Radiyallahu anhu.
Kuma wannan baiwa ne min sayyidil adnani daga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan baiwa ne daga annabi Muhammad ya bani wannan matsayi ya zaɓe ni.
Sai Shehu Ibrahim ce man shakka fiza, duk wanda ya shakka cikin wannan abin da na faɗa, to ni bai sani wa ara wa asma'u min haythu lam yara al-fata wa yasma'u. Ni fa ina ji ina gani to wajen da rijalu, ba wai zama riƙa fa irin mu ake nufi ba. A ba kai kuwa ana nufin rijalu bayin Allah waliyai. Shehu Ibrahim ce ni ina gani ta gurin da su ba su gani, ina kuma ji ta wajen da su ba su ji. Kowa da irin baiwan da Allah ya masa. To a nan ne yayansa Muhammad Ali fa ya ce, "Ibrahim, me kake faɗa ne haka? Ma asabaka, me ya same ka?" Shehu Ibrahim ya ce khairan, alkhairi ne ya same ni. Suka ce a gaskiya suna ganin bai da lafiya. Shi ne ya dinga cewa tunda baki sun cika a gidan an zo maulidi, kamar yadda dai aka sani gidajen shehunan mun nan da maulidi akan cika damar na nesa sukan zo. To haka ake yi a gidan su Shehu Ibrahim wa a maulidin mahaifinsa. Da biya haka shine sai ya ce a kawo a da Allah a cikin jama'an nan bakin nan ko akwai wanda yake da maganin aljanu, muna ganin kaman jinni ne ya shafe shi. Shehu Ibrahim ya ce ni babu abin da ya zame ni, ba wani jinni, alkhairi ya zame ni. To daga nan dai Shehu Ibrahim ya rera kasidu kuma ya ci gaba da faɗan wannan maganganun. Tun a nan wasu bayan Allah suka ce wannan bawan Allah abin da ya faɗa zai iya zama haka, sabiya da baiwa da Allah ya masa, sabiya da wasu sun kula da shi tuntuni tun na ƙarami irin nutsuwansa, kamar yadda da yake halifan annabi ne, kamar yadda lokacin da annabi ya bayyana cewa shi annabin Allah ne a Makka akwai.
To, ina ganin network Malam Brandon ya sake haɗawa kuma. Network ya sake haɗa mana. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buktani ja'alni khalifati Tijani. Jama'a ku yi haƙuri shek ya dawo. Fi jannatil khuldi bila buktani ja'alni khalifati Tijani. Murshiduna mugiruna lillahi الشيخ إبراهيم عبد الله مرشد ممدنا مرشدنا لله الشيخ إبراهيم عبد الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد ولا بهتان ya ce za'annani khalifatu Tijani. Ai wannan kuma. Jama'a ku yi haƙuri a malam ya dawo yanzu.
Ta alaba.
Bismillah shek.
Na to sabila da haka a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a nan ya bayyana a matsayinsa, wasu baƙi suka kokkoma suna ta tattaunawa a kansa. To daga nan fa Shehu Ibrahim ya shige yawan zikirin Allah, duk yanda yana yawon zikiri har wasu na ce yayi hauka, yara suna bin sa, ana kama yara ana rufe. To daga nan fa bayin Allah suka fara kwararowa zuwa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shine har zuwa ga yau lamarinsa ta gama duniya kaf, sabila da abubuwan da ya faɗa wannan matin a wannan ranan gaskiya ne. Lamarin shine halifan Shehu Tijani aka masa izini mutlaki ya dinga yawo a duniya yana cewa wa ummati kasdi an asukahum ila halaratil barri rahimi ilahina. Yana ce damuwa na da wannan al'umma na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kora su zuwa ga halaran Allah Ubangiji na. Alautu qura a wa alautu bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudina bal hal jibala arumu lil bari lilasrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Shehu Ibrahim ya ce ni damuwa na da wannan muke gaya mu duk wani Wanda bai san wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya sani yawon da duka a duniya ba wai an yawo ne don neman jama'a ba. Jama'a kan yana zaune a gida ma kullum baki. Abin da ya faɗa damuwansa ya shiryar da mutane. Na hau jiragen ruwa, in ji Shehu Ibrahim, na hau jiragen sama, na keta birane. Ya ce ina neman yardan Allah don da taimaki addininsa, don kuma in buga misali ma duk wani, wato wa ubridul jilil jadidi misala, in buga kuma misali ma duk wani wanda ya zama matashi gwarzo ya ga rayuwa na yadda na zama ban zauna ba. To a taƙaice zaki, abubuwan da muka so mu faɗa suna da yawa, amma da mu wuce mu faɗi karamomi irin na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tunda mun faɗa haihuwansa, mun faɗi mahaifiyansa, mun faɗi mahaifinsa. To sabiya haka Allah ya ba da Shehu Ibrahim a cikin wannan ɗariƙa ne, ya ba da shi ma Shehu Tijjani ne domin a gwada ma duniya. Dan ka san wasu sukan ce ai Shehu Tijjani ana ganin bai yi karatun ilimi ba, ai ba wai sai su riƙa cewa Shehu Tijjani wai subhanallah, wai Shehu Tijjani wai bai da ilimi, wai tafiya da bai yi littattafai da yawa ba. To sai aka kawo almajirinsa ya jijjiga duniya wanda ba a samu mai ilimi kamar sa ba, shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya je jami'ar Azhar ya gwada musu karama wanda ba mu taɓa to ba mu taɓa jin wanda ya je jami'ar Azhar baƙo ɗan Afirka suka sallama masa, suka miƙa masa kai, sabila da Misira kowa ya san su, yadda duk cikin malami in ya je sai sun gwada masa bai kai ba, domin har ya kai ma a ƙofan garin an ce da sun taɓa rubuta wani rubutu wanda suka keta musu wannan rubutu mutum biyu ne, dukansu almajiran Shehu Tijjani. Shine na ɗaya Shehu Umar Futi, na biyu kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. An ce abin da suka rubuta a ƙofan garin shine misluka alfi, wai akwai irin ka dubu, wai ko me ka zo garin da shi wai akwai kaman ka dubu. Aka suka rubuta a Misira.
Eh.
Eh, aka ce Shehu Umar Futi ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani ɗin nan, mujaddadin nan wanda ya yaɗa ɗariƙa, wanda muna so wani lokaci ma ya ba mu shi ma mu zo mu yi maulidin sa a wannan wuri. Da kwanaki na ga wani gawabi yana ta magana a kansa, shi kansa yana yabansa, ga ilimi, ga wulaya, ga kuma technology, dan ya iya ƙere-ƙere na zamani. Kuma ya Turawan Faransa masan da suka rubuta tarihinsa har yanzu kai sace da turanci ko is Umar Futi da aka ga sun zubo maka, kuma suna da hotonsa ma a labiri a can wato kasan Faransa. To alhamdulillah, Shehu Umar Futi shi ya zo ya cire wannan abu, ya ce ƙasa Misira ƙasan annabawa ne, an zo ana musu ƙarya kaza kaza. Ya ce a gwada masa irinsa ma guda ɗaya, ballantana a gwada masa 10 har mutum 1000. Aka ce a lokacin da ya zo zai shiga garin ya ke takardan ne, aka ce ga wani bakon malami ya yage wannan takarda. Ya ce ƙwarai ku, ya ce shi babu irinsa ma na biyu a garin, ballantana a samu 1000, na biyu ma babu. Aka je a gaya ma sarki, aka ce to ga wani malami ya cika ya tumbatsa. Aka zo aka yi zama, ya ce to yana da kyau kowane malami a ciki ya faɗi sunansa. Ya fara faɗan kansa. Malamai 10 aka zaɓo a Misira, aka zama da su yi muƙabala da shi akan ilimi kowane fanni. Ya ce sunansa Umaru ɗan wane ɗan wane, ya faɗi kakanninsa 10, ya faɗi ɗan tarihinsa shortly, da yadda aka haife shi da shekaru da yadda ya karatu. Ya ce yana so kowa a cikin wannan malamai 10 ya faɗi nasa. Wannan malami ya ce ni ne wani kaza kaza kaza, ni ne wani, ni ne wani, sanda ya faɗi mutum kowa ya faɗi nasa. Sai ya ce musu to kai na ɗaya ka ce kai ne wani ɗan wani ɗan wani, ya jera abin da ya faɗa. Kai ma wani ka ce wani, duka san da ya faɗi sassalan su, ka san abu mai wuya ne wannan, duka ya faɗi nasu da yadda suka yi karatu da tarihi. So ɗaya ya ce maimaita, ya ce to shi su faɗi nasa abin da kawai ya fito musu shi. Sai suka gagara. Ya ce gashi ku 10 duka na faɗi naku wani, kowa ya faɗi tarihinsa daidai da yadda ya karatu. Su 10 fa ya riƙe cikin sakanni da suka faɗa ya riƙe ya haddace. Su kuma suka gagara faɗan nasa, suna buƙatar ya sake maimaitawa. Ya ce to a nan ma ya gwada muku. Daga nan dai suka tamla ma bawan Allah ne kaza kaza. To Shehu Ibrahim ya zo Misira ya musu lacca, wanda an ce a lokacin shekarar da kumbo ya fa aka fara sake shi kenan, kumbo a holo da ake sakewa shekaran kenan. Shehu Ibrahim aka ce da ya tashi da ya huɗu ban juma'a sai ya jawo ayan nan cikin suratul Rahmani cewa ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala rabbikum tukazzib.
Shehu Ibrahim sai ka wannan aya, Allah ya ce ya ku taron aljanu da mutane, idan kuna da iko ku tashi fawo saman kuna da iko. Allah ya ce ba za ku yi hawa sama ba sai da tsani. Shehu Ibrahim ya ce so ke fassara wannan aya da cewa gashi a wannan zamani ta zo, ai ba mu taɓa jin mutanen magabata suna tashi su hau sama ba. Shehu Ibrahim ya ce to ga ayan ainihin aikin da yau ya zo, a shekaran aka fara saka kumbu a holo ya tashi sama, a shekaran kuma aka ce a wani ruwayan jirgin sama ma ya fara tashi, amma an fi tabbatar da ruwayan wannan kumbu a holo ne. Shehu Ibrahim ya ce to shine gashi nan Qur'ani ya faɗa ba ku isa ku tashi zuwa sama ba sai dai ga tsani, ga wannan kumbo nan yanzu ana tashi, amma wanda suka wuce al'umman da suka wuce ai ba su da wani abu da suke tashi sama, sai mu ne muka ga ga ainihin reality abin da ayan take fita yau zamanin ta ya zo. Suka ji wannan ilimi na ban mamaki a gurin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Aka zo fannoni daban-daban duk tambaya, daga ƙarshe dai aka ce har suka yi tambaya mu Shehu Ibrahim cewa ai an ce a duniya babu abin da ya kai ruwa muhimmanci. Sun tambaye shi me ya fi komai muhimmanci? Ko da Shehu ne aka ce musu wannan tambayar, da zai gama ya suka ce ai ruwa ne, domin ba ruwa da dabbobi da mutane duk mutuwa da ai, da tsirrai da bishiyoyi duka. Shehu Ibrahim ya ce ba shi ba ne, ya ce abin da ya fi komai muhimmanci a duniya ya ce numfashi. Shehu Ibrahim ya ce ana dakatar da numfashi duniya cikin sakanni duniya duka da mutu. Ce amma kishin ruwa kakan iya dadewa baka sha ruwa ba, kuma akwai bayan Allah da suka rayu ma ba ci ba sha din, amma suna numfashi. To irin wannan ilimomi zurfafa suka sallama suka ce kai ne shehul islam. Kamar yadda tabiya da lokaci mun zo da wasu baituka da shi wato shehul Shaltut, wato shehun jami'ar Azhar yayi wannan baituka ma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, ya ce matukan akwai irin Shehu Ibrahim to duniya addinin musulunci bare ya rasa mai dora shi ba, bara a rasa ilmomin addini ba. Suka sallama wa Shehu, kuma akwai jaridu, akwai ranannakin, akwai komai. Hatta Saudiya ya kai sarki King Abdulaziz a lokacin shine sarkin Makka, yakan nemi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya masa addu'a. Ya nemi ma dai gina masallaci mai Shehu ya ce a ya bashi, kamar yadda shugaban kasan Ghana ma wanda ake kira Nkrumah ya nemi ginawa, Shehu Ibrahim ya ce a ya bashi, ya bari, ya fi son bayan Allah almajiransa mai taro mai sisi kowa ya sa hannu cikin wannan gina masallaci domin ya rabbanta da shi. To zaki yi dan faɗi karaman Shehu Ibrahim, ina ganin inda lokaci guda biyu na
Eh, lokaci lokaci ya shige.
Lokaci ya wuce ko?
Eh.
To a taƙaice Shehu Ibrahim mai yawan kyauta ne wa bayan Allah, amma gaskiya zaki ina ganin ban gama maulidin nan ba.
Eh, Za mu ci gaba da shi sabo domin ne kana ina jin daɗin shi gaskiya.
Gaskiya ban gama maulidin nan. Eh, yawwa, gaskiya dan so wani sati in ƙarasa tafiyar ainihin abubuwan da na so na faɗa ɗin ma da narkewan bayan Allah cikin gonar nake.
Ba ku taba ji ba. Insha Allah. Eh, amma dai cika minti 10 nan jama'a, in muka ce za mu buɗe layi yanzu zai dame mu, zai dame shehi.
Na.
Ku bari sabon sati in shehi ya kammala shi a buɗe layi. Isa shehi zai cika wa a minti 10 ya awa ɗaya in Allah ya yarda sabon sati shi mu buɗe.
Eh. Na.
Isa shehi, bismillah.
To sabila da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mutanen Misra wato suka sallama masa sallamawa ta ilimi wanda ba a taɓa ganin wani malami baƙin fata ya ji mutanen Misra sun faɗi a gabansa. Wa'innan malama ba su ba in ka zo daidai da bismillah in kai akwai malaman sauti.
Na'am.
Kamar yadda dai zaki ka san al'ada ne irin na malaman jami'a, ko me ka furta, ko me ka furta ya sun nemi su maka gyara a kai. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da cikansa cikin ilimi, cikansa cikin ilimi da fito kuma gwada shi halifan wato Shehu Tijjani ne kuma halifan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine wannan sahibul faila din.
Mm.
An ce Shehu Ibrahim ya je da wani almajirinsa wanda sunan wannan almajiri, wannan hadimi nasa a wannan tafiyar Shehu Ibrahim ya je da shi, sunansa Jibrilu, Jibrilu sunansa.
Mm.
Eh, Jibrilu. To shikenan sai aka ce Shehu Ibrahim ya tura shi ya ɗauko masa wani abu, bai zo bai. Shehu Ibrahim yana kiransa daga nesa yana ce Jibrilu, Jibrilu, ma'ana yayi ya kawo ma Shehu wannan saƙon. Ka san malamai idan suna so su ga in ka cika ta guri kaza, to ta guri kaza kuma ba idan kai wato ka zama expert Ƙwararre ne kai, kana da takassisi, ka ƙware ta fanni kaza, to ta guri ba kaza ba. She an ce a masauki ne ma Shehu Ibrahim yake kiran wannan hadimi nasa Jibrilu Jibrilu. Ashe suna lura da Shehu. Sai wani malami ya warwado wata tambaya ma Shehu Ibrahim, ya ce to ka ce kai mazhaban ka malikiya ne, kana bin mazhaban Imam Maliku ne, gashi kuma a mazhaban Maliku makaruhi ne a sa wa mutum sunan mala'ika.
Mm.
A mazhaban Maliku makaruhi ne, an kyaka, ba haramun ba ne, amma an kyaka. To ashe Shehu Ibrahim ne gwada masa wani karama ne a wurin. Sai ce suka ce gashi kuma kai kana tutiya da kana bin mazhaban, gashi kuma a wannan hadimi naka an sa masa Jibrilu, wanda abun Imam Maliku makaruhi ne, kuma gashi baka canja masa suna ba, kuma ka ce kana bin Maliku. Aka ce Shehu Ibrahim yayi murmushi, sai ce to ai wannan a nan malamanmu ne na Hausa suke faɗan wani magana a nan suka faɗa, ba Shehu ne ya faɗi wannan magana ba. Sai suka ce wato kamar Shehu Ibrahim ya ce, wato kamar lisanil hal na Shehu ya ce ai wani abu ne akan matan sarki da ido da ta gani.
Na'am.
Shehu Ibrahim ya ce to ai Imamu Maliku shi ma ya manta ne da wani abu a kansa, ai shi ma sunansa ai Maliku ne, Maliku ko sunan mala'ika ne wanda shi ne yake tsaron gidan wuta a lahira.
Eh. Na'am.
Wana du ya Maliku ya qadi alaina rabbu qala innakum makis.
Na'am.
Eh, ya ce ai ya manta ne, ya ce su ma sunansa ai Maliku ne. Sai suka ji karatun kamar ba su taɓa jin ashe shi Imamu Maliku ma sunansa ma sunan mala'ika ba ne. Suka ce ah, yayi haka.
Eh.
To irin wa'innan abubuwa Shehu Ibrahim ya dinga gwada Misra, wato ya zama jami'a ne, amma suka ji wasu zurfafan ilimomi, wato suka sallama wa Shehu radiyallahu ta'ala. To Shehu Ibrahim yana da wato kyautan da yake yi, mutum ne mai suka ce mai tsananin kunya kuma radiyallahu ta'ala. Yana da kunya, ai yana da kunya sabiya da gado annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mutum ne mai kyauta na zarce hankali, kamar yadda a karatunmu na gaba za mu kawo irin wannan kyaututtuka da yi na zarce hankali. Kuma mutum ne mai tausayi, mai tsananin tausayi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, don masu gaba da shi tausayin su yake ji, har yafiya ma yake musu radiyallahu ta'ala anhu. Kuma baya ga haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wato a ya gugudu wasu abubuwa na hawariqul ada, na keci wato al'ada ba a saba ganin irin wannan abun ba, ya gwada karamomi da yawa. Daga ciki wanda da ita damu wata rana, kamar yadda mai littafin nan na Ittikhaful Ikhwan bi Ma'asir Gausu Zaman, wani bawan Allah ne dan ganan ku ne ma sarki zaki, duk da dai kai yanzu dan Najeriya ne, kai ku dama mu kai dan Najeriya ne zaki, mun ƙwace ka hannun mutanen Ghana.
Na'am.
Da biya shi wannan littafi bi Ma'asir Gausu Zaman, sunansa Al-Ustaz Yakubu Abubakar Garba Algani, wato mutumin Ghana.
Na.
Ya kawo wannan tarihi cewa wannan kissa wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya fito da almajirai zuwa masallaci, zai je masallaci. Kawai ana zuwa a hanyar masallaci ana tafiya, shi Shehu Ibrahim kawai aka ga ya tsaya, sai almajirai aka tsaya. Sai Shehu Ibrahim ya ce wannan wurin, ya gwada wani waje kan hanya ne, ya ce a tona wurin, ya ce akwai kan wani dabba da aka shirya wani asiri na tsafi a gurin, sabiya da aka a tona wurin.
Mm.
Ana tonewa aka ce sai ga wannan kan wani dabba ne aka shirya wani abu na jifa makiyin Shehu. Shehu Ibrahim ya sa aka tona wajen, da aka fito da shi sai ya sa a ce aje can wajen gari a ƙona abu, sai aka wuce ai ƙarasa masallaci. Wannan karama ne irin na bayan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu firashata mu'minin firashata mu'minin fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron wato kaifin hankali na mumini, domin shi yana kallo ne da hasken Allah. Zaki a nan nake so in dakata. Allah ya ba mu albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Amin.
Amma karatunmu na gaba insha Allah za mu kawo irin yadda sharifai jinin manzo Allah suka sassallama wa Shehu, suka ƙare suna zuwa masa gona, suna masa noma. Hausawa sun ce Abin da ya koro zomo daga daji ya shiga wuta ya futan zafi. In ka ga malami ya sallama ma wani balawan Allah har ya kai mana masa noma a gona ba, la ilaha illallah. Malamai muna da kishi. Mutum ya ce ma wani malami na ne, ko da ba ya san ya fi shi, da kyar da ka ji mutum yake faɗa. Wani ma ya yi karatu a gurin wani ma ya gana deny, in yana ganin ya fi shi ɗaukaka ko ya fi shi suna, ya gana musu. To ballantana kuma baka yi ba, ka ce kai ne. To Allah dai ya samu cika da imani.
Ya Rabbi.
Zaki Allah ya ƙara fatayi, Allah ya ba mu albarkan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ba mu baiwawakinsa da karamominsa, irin soyayyen da yau annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ma Allah ya ba mu irin ta, kuma muna tawassuli da hidima da yau da addini da sirrin da yake da shi.
Amin.
Zaki Allah ya ƙara ma ci gaba zahirin da baɗina, mu ma Allah ya ƙara mana duk wanda suka saurare mu, da duk wanda za su sauke karatu, da duk wanda za su saurara, bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Muna albishir da yan uwa, sati da mu ci gaban Allah da. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sai mun gode, Allah ya saka.